Mafarkin saurayin da ko ya zo a kan keke, da ya zo a kan keke ta san ya ji ciwo, sai ta ga a mafarkin ba ta ga ciwon ba ko? A ya zo ƙofar gidansu a kan keke, ta san ya ji ciwo, sai a mafarkin ba ta ga ciwon ba. Sai take tambayarsa ko? Sai ya ce mata ne?
Kawai sai ta gansa a cikin dauɗa.
O, sai ta ga yanayinsa a cikin dauda. Idan an ga mutum cikin datti haka a mafarki, yana ba da bayanin mutumin yana cikin damuwa ne. Sai ta taya shi da addu'a, mijin nata yana cikin damuwa ne. Ganinsa kuma ta san ya ji ciwo, sai ta ga ba ciwon, in Allah ya yarda zai warke. Ganinsa ya zo akan keke kuma matsayinsa ne zai ƙaru, zai samu ci gaba a cikin rayuwarsa, zai samu ɗaukaka a cikin lamarin rayuwarsa, illa dai ɗaukakar ba za ta zama wata mai yawa ba ce insha Allah. Sai ta dage masa da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa a ya warware masa. Similar to wannan, akwai wanda ya mun tambaya shekaran jiya daga Faransa a ɓangaren YouTube ɗinmu, ya mun tambaya cewa shi kuma mafarkin da ya yi shi ne ya yi mafarkin budurwarsa da take tare da shi, ko kuma a datse wannan ɗin kawai.